Irin abin da gidauniyar marayu ta Katsina Charity Fund take yi, irin shi ne ake so mutane na gari su asasa, in ji gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Gwamna Masari ya faɗi haka ne a ranar Asabar 15 ga watan 5 shekara ta 2021, lokacin da shugabannin gidauniyar suka je yi masa gaisuwar barka da sallah a gidansa da ke Layout a birnin Katsina bayan da aka kammala azumin watan Ramadan. Gidauniyar taimakon marayu ta Katsina Charity Fund an kafa ta ƙarƙashin jagorancin wani ɗan jarida, Malam Ɗanjuma Katsina, wanda shine ya asasa dandalin WhatsApp na Katsina City News, kuma daga nan aka fitar da wannan gidauniya. Dai wannan gidauniya tana samun kuɗi da take gudanar da ayyukanta na alkhairi daga mambobin da ke cikinta na wannan dandali. Katsina Charity Fund ta ƙara gudanar da aikinta na taimakon marayu a shekarar da ta gabata ta 2020, inda ta kashe kuɗi kimanin sama da naira 850,000. Sai dai a wannan shekara da muke ciki ta 2021, gidauniyar ta samu kuɗi wanda yawansu ya kai kimanin naira miliyan 3,165,000, wanda su ne ta gudanar da ayyukan ta kamar haka: ciyar da marayu wanda akalla yawansu ya kai gida 160.
An sanya mu kwamiti na rarraba abinci, kuma sai mun yi package. Kowane package akwai tiya 10 ta masara, akwai shinkafa, akwai taliya, akwai magi, akwai mai, kana da naira 2,000 kuɗin cefane. Mun zaɓi vulnerable unguwanni kamar guda takwas. Mun fara da Lambun Ɗanlawai, muka je Lambobi, muka je Masarar Ƙasa, muka je Sabon Unguwa, Tudun Matawalle, yasa Masarar Ƙasa, Abatuwa can ƙasa. Inda aka fara ebo ƙasa suna yin, ana yin ginin gidaje. Yasa sai Jan Bango, daga Jan Bango sai muka zo Kambarawa, daga Kambarawa sai muka je wata unguwa da ake ce mu Ceceniya.
Sai Karcat.
Ita Karcat ba mu je ba, amma ita ce last unguwa da muka identifying, amma resources ya ƙare mana.
Da Karcat da
So a dunkule, Your Excellency, mun samu household 160 muka yi assisting da wannan package.
Sannan ta fitar da mutane 20 daga gidan yari wanda aka biya musu tarar bashi.
Saboda haka sai muka fi ba da ƙarfi akan masu tara, domin ita tara an riga an yi, in an biya to sai a samu a sallame su. To haka ne mun samu taimako ta hannun wasu ma'aikata da ka san tun da dai buƙatar ne na taimake mutane ɗin a fidda su. Haka muka yi ƙoƙari kuma an fidda mutane da daman gaske. Ba da details ɗin yanzu dan shi chairman ɗin shi yake da su, amma dai gwargwadon hali an fitar da mutanen kuma sun ji daɗi matuƙan gaske. Bayan mun gama wannan kuma, cikin ikon Allah sai kuma CJ shi ma cikin ikon Allah ya je, sai ya zama da shi ma sai ya ƙara share kusan sauran waɗanda suka rage ɗin.
Sai kai abinci na mutum 50 a kowace rana asibiti na tsawon kwanaki kusan 30.
Ward 5, yawan mutanen da ke wannan wuri su 50 ne a waɗannan, kusan capacity ɗin shi mutum 50. Sai muka ji duk rana kwamiti aka ba mu alhakin cewa mu dafa abinci, muka contracting out 50 abin nan packet na abinci wanda za mu ci da mutum 50 duka rana. Cikin wannan packet ɗin akwai abinci da nama da ruwa. Ita kuma Hajiya ta taimaka da kunun tsamiya take haɗawa duka ake kai mutane duk rana mutum 50 har azumin nan ya ƙare tsawon kwana 30.
Sannan daga cikin irin ayyukan da gidauniyar ta gudanar a wannan shekarar da kuɗin da ta samu, shugaban gidauniyar ta Katsina Charity Fund, Alhaji Lawal Aliyu Daura, ya jagoranci cin abinci da ɗaya daga cikin shugabannin gidauniyar ya shirya, wato Alhaji Ibrahim Katsina, wanda shine mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan harkar tsaro. Bayan kammala cin abincin, shugaban gidauniyar ta Katsina Charity Fund ya jagoranci sauran shugabannin domin kai ziyarar gaisuwar sallah ga mataimakin gwamnan jihar Katsina, QS Munir Yakubu. Haka mataimakin gwamnan ya nuna jin daɗinsa da wannan ziyara da gidauniyar ta kawo masa, duke da cewa shi ma yana ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan dandali mai albarka. Ya ƙara ƙarfafa ma 'yan wannan gidauniya kuwa da su ƙara ba da himma wajen gudanar da wannan ayyukan alkhairi da suke ɗauko. Ya yi addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidauniya. Shi ma gwamna Masari ya yaba ma Malam Ɗanjuma Katsina kan wannan abu da ya asasa, wanda shi a karan kansa bai san abin da zai kai ga haka ba. Sai dai gwamnan ya bayyana irin abin da yadda hakan zai haifar a yanzu. Haka zalika Masari ya ce abin da wannan gidauniya ta asasa, Allah kaɗai san inda zai tsaya.
Duba da yadda take gudanar da aikinta na alkhairi. Da ƙarshe ya roƙi Allah kada ya gajiyar da shugabannin wannan gidauniyar wajen gudanar da waɗannan ayyuka da suke yi. Daga cikin waɗanda suka rufa ma shugaban gidauniyar baya zuwa gaisuwar akwai Alhaji Sabon Musa, sai Alhaji Muntari, sai Yusuf Jirgaba da Salisu Abdullahi Kabir Saulawa, sai Abubakar Shafi Alolo. Sauran sun haɗa da Abdulrashid Musa, Dauda Kurfi da Murja Saulawa, sai Hajiya Mariya Abdullahi da Halima Audi, sai Shamsu Abba da Malam Abu Ammar, sai Yakubu Suleiman, kuma Manir Dan Ali da dai sauransu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media.